Na san kun sha jin ana cewa wannan Gen X ne, wannan kuma Millennials ne, ko kuma Gen Z ne. Amma me hakan yake nufi? Duka waɗannan dai wani laƙabi ne da ake yi wa mutanen da suke tsara, wato dai waɗanda aka haifa kusan lokaci guda, waɗanda binciken masana ya gano cewa suna yin ɗabi'u iri ɗaya har ma da gogewarsu. Kashi na farko su ne Baby Boomers, waɗanda aka haifa daga 1946 zuwa 1964 bayan kammala yaƙin duniya na biyu. Kuma mafi yawansu 'yan gwagwarmaya ne da masu kare haƙƙin mata da kuma muhalli. Sai Gen X, waɗanda suka ƙunshi mutanen da aka haifa a tsakanin shekarar 1965 zuwa shekarar 1980. Lokacinsu ne aka samu haɓakar sabbin fasahohi kamar kwamfuta da kuma yanar gizo. Gen Y ko Millennials su ne 'yan tsara da aka haifa tsakanin shekarar 1980 zuwa shekarar 1996. Ana kiransu Millennials ne saboda sun taso lokacin da ake dab da shiga wani ƙarni. Lokacinsu ne wayoyin hannu suka yawaita a hannun jama'a. Sai kuma Gen Z, wato Indomie Generation, su ne waɗanda aka haifa a tsakanin tsakiyar shekarar 1990 zuwa farkon shekara ta 2010. Sun girma lokacin da duniya take a tafin hannu. Ga wayoyin zamani da shafukan sada zumunta birjik. Masu bi musu su ne Gen Alpha, nau'in mutanen da aka haifa daga shekara ta 2013 zuwa shekara ta 2024, kuma sun yi rayuwa ne a duniyar da aka cika da na'urori masu sarrafa kansu da kuma fasahar AI da ke kwaikwayon ɗabi'un ɗan adam. Waɗanda ake haifa a yanzu shekara ta 2025 kuwa an yi musu laƙabi da Gen Beta, waɗanda ake hasashen cewa za su kawo sauyi a fannoni daban-daban da ba a taɓa ganin irinsa ba a duniya. Su waye tsaranku a cikin waɗannan? Ku ajiye mana amsa a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.